Fa magana janye tallafin man fetur a Najeriya ta ɗauko sabon salo. Yanzu yanzu nan magana da nake gaya muku, shugabannin Najeriya suka fito daga meeting kuma ba a haifar da ɗa mai ido ba. Da yawa daga cikin manya-manyan Najeriya suna ganin da cewa janye tallafin man fetur abu ne mai kyau. Duba da cewa fa duk tallafin da ake biya a Najeriya bashi ake cewa a zo a biya. Kuma kullum bashin ƙara ƙaruwa yake, sai taruwa yake, ba a iya biyan sa. Manya-manyan mutane da yawa suna supporting wannan ƙarin kuɗi da aka yi. Amma fa ta ɗaya ɓangaren wasu mutane suna ganin da cewa Baba Bola Ahmed Tinubu shine ya zo ya kwatsa mana zance. Duk da suna ganin da cewa janye tallafin abu ne mai kyau, amma a cire shi kai tsaye zai wa mutane raɗi da yawa. Kamata ya ce ya zauna ya nemi shawara kuma sannan a dinga cire shi da kaɗan kaɗan. Wasu kuwa suna ganin da cewa cire tallafin nan ba tare da an ƙara wa talakawa albashi ba, ba ƙaramin rashin adalci ba ne. Duba da cewa tunda aka cire tallafin nan daga ₦100 da 'yan kai ya koma 500 da an kai, to fa kuɗaɗen kayan abinci za su iya linkawa sau biyu ma ko sau uku. Ta yaya ake so talaka ya rayu ko ya iya rayuwa? Tabbas cire tallafin abu ne mai kyau idan aka duba su ɗaya ɓangaren, amma cire shi ta farar ɗaya ba tare da an yi wa talaka wani tanadi ba abu ne fa mai wahala. Takaice muku komai da komai dai, a halin yanzu man fetur ya fi arha a wajejen Najeriya wanda ma ba su da arzikin man fetur din fiye da Najeriya. Kun ga according to wannan paper, a da Najeriya ta fi kowace ƙasa wannan sauƙin man fetur 185 ne, sai Togo, sai ina ne masu 400 da yan kai. To a halin yanzu 500 duk ta fi su ma. Wannan shi ake nufi da inuwar giginya, ga ku ne kuna ita amma ba kuke shan inuwar ta ba. To abin tambaya anan shine, shin kuna ɓangaren cewa a cire tallafin ko kuma kuna ɓangaren kada a cire tallafin, a bari sai an yi shiri? Allah sa mu dace.